أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، إن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komai, mai iko akan komai, wanda ya ƙaddara haɗuwanmu a cikin wannan masallaci ba don komai ba sai don wato tarjamar Alƙur'ani mai girma. Idan ba a manta ba, yau muna nawa ga watan Ramadan? 18. Saboda haka mu ƙara ayyukan da muka yi mulunka, kwanakin suna ta ban kwana. Zuwa nan da sati mai zuwa za ka ji an ce saura ilan uku ko huɗu. To Allah ya muna muwafaka, kuma Allah ya karɓi ibadodinmu a cikin wannan wata. Idan da ba a manta ba dai, muna cikin Suratul Baqara. A jiya mun fara aya ta 30, sai lokaci ya muna halin nasa, sai muka dakata. Allah rama zai maimaita aya ta 30 ɗin domin mu ji abin da Malam ya fitar muna ƙarƙashin wannan aya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Na'am. Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa iz qala rabbuka lil mala'ika, ka tuna lokacin da Ubangijinka ya ce da mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni zan sanya khalifa a bisa bayan ƙasa. Qalu, sai mala'ikun nan suka ce, a taj'alu fiha man yufsidu fiha, yanzu za ka sanya a bisa bayan ƙasa wanda zai yaɗa ɓanna a cikinta, wa yasfiku dima, kuma ya zubar da jini, wa nahnu nusabbihu bihamdik, amma gashi mu muna tsalkake ka kuma muna gode maka daga dukkan tawaya, wa nuqaddisu lakum, muna tsalkake ka. Qala, sai Allah ya ce, inni a'lamu min ma la ta'lamun, ni na san abin da ba ku sani ba. To malam nan yake cewa su wane ne mala'iku? Menene ta'arifin mala'ika? Waye mala'ika? Malam ya ce, wal mala'ikatu alamun ghaibi. Mala'ika abubuwan halitta ne waɗanda suke na gaibu, waɗanda ba ma ganinsu, amma kuma shari'a ta umarce mu mu yi imani da cewa akwai su. Alamun ghaibi. Ko akwai wanda ya taɓa ganin mala'ika a cikin surarsa? Ƙilan ran da ka ga mala'ika, ƙilan ran nan za ka bar duniya. Malakul mauti kenan. Ya ce, khalaqahumullah ta'ala min nur.
Allah maɗaukakin sarki ya halicce su daga haske, ya halicce su daga haske, wa ja'ala lahum wadha'ifa, kuma ya sanya musu ayyuka da suke yi. Kowane mala'ika akwai aikin da yake yi. Wa amalan mukhtalifa, da ayyuka mabambanta. Sai malai kawo mana kaɗan daga ciki, sai ya ce faminhumul muwakkalu bil wahyi, akwai mala'ikan da Allah ya wakilta ga kawo wahayi, saƙon Allah zuwa ga annabawa da manzanni. Wane mala'ika ne wannan? Eh? Mala'ika Jibril, aminullahi ala wahayi, shine wanda Allah maɗaukakin sarki ya wakilta mai isar da wato wannan saƙo. Wabil qatari, kuma shi Allah ya wakilta ga saukar da ruwan sama. Wannabat ka Mika'il, mala'ikan da Allah maɗaukin sarki, kai dai zaka je ka shuka ka noma, amma akwai mala'ikan da Allah wakilta shi ke tsirar da waɗannan tsirran da muke gani. Jama'a mun fahimta? Sai dai ka je gona, ka je bayan kwana 5 ka je abin ya tashi. To akwai mala'ikan da Allah wakilta mai wannan aikin. Wabin nafhi fi suri ka Israfil, daga cikin ayyukan da Allah maɗaukakin sarki ya raba mu wa'annan mala'ikun akwai busa a cikin ƙaho, wanda wannan mala'ikan da Allah ya wakilta ga wannan aikin shine mala'ika Israfil. Mala'ika Israfil shi Allah ya wakilta ga wannan aikin, kuma ƙahon na nan hannun shi tun ran da Allah ya halicce shi, kuma ya ɗaga kai ne zuwa sama haka yana jiran umarni daga Allah, umarni kawai ka jira. To wannan mala'ika shi Allah wakilta ga wannan. Wa bi arwahi bani Adam ka malakil maut, haka akwai mala'ikan da Allah wakilta ga karɓar rayukan mutane idan ajalinsu ya kai. Me suna ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me suna ne? Yawwa, malakul maut. A daina cewa Azra'ilu, wannan Isra'iliyat ne. Abin da ya tabbata cikin Ƙur'ani, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Da yana daga cikin imani da mala'iku ɗin yin imani da sunayen da sun ka tabbata nasu da ayyukansu. Jama'a mun fahimta? Eh? Yana daga cikin imani da mala'iku wannan. Jama'a mun fahimta? Ga a ƙara ji daga gare ku, ki ce Azra'ilu, ki ce malakul maut. Allah ya ce qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, wanda zai ɗibi rayuwarku, zai zuwara rayukanku, shine malakul maut alladhi wukila bikum, wannan da anka wakilta da wannan aikin. Thumma ila rabbikum turja'un, sannan zuwa ga ubangijinku za a mayar da ku. Mala ya ce ila ghairi zalika min alwazaif wal a'mal, da wani wannan daga cikin ayyukan da Allah madaukin sarki ya raba ya ba wa'annan mala'iku. Me yasa muka yi wannan bayanin? Saboda kalmar mala'ika ta zo a cikin ayar wa iz qala rabbuka lil mala'ika, ka tuna lokacin da ubangijinka ya ce da mala'iku. To mun ji su wane ne mala'iku. Cewar Allah inni ja'ilun fil ardi khalifa, malamai sun yi fassarori sai a riƙe su. Abin da yasa suka yi wannan bayanan, dan idan ka ce akwai Allah yana da khalifa, dama aikin khalifa zai yi aikin da wanda yake khalifanci zai yi a lokacin da baya nan. To akwai lokacin da Allah bai nan? Akwai lokacin da Allah ka jin gajiya? Amma liman ha, akwai ranar da zai rashin lafiya sai ya ce a tura na'ibi ya ba da sallah, ya wakilce shi kenan, ya zama khalifarsa, ya maye masa. Shi yasa ake ce ma khalifofin nan guda huɗu shiryayyu ake cewa khulafa'ur rashidin. Me yasa? Domin sun maye ayyukan da annabi ke yi bayan wucewarsa, jagorancin mutane, karantar da su, jagorantar su da sauransu. Shi yasa ake ce masu khulafa. Jama'a mun fahimta? Fassara ta farko da malamai suka yi suka ce khalifatan ya khalifullah, Allah zai sanya khalifa wanda zai wakilci Allah.
Wanda zai mai, akwai wannan fassara. Aw ya khulufu man sabaqa, ko kuma mu fassara da Allah zai sanya khalifa wanda zai maye wanda ya gabace shi. Yanzu nan ke kilan kin maye wadda ta gabace ki, ita yanzu ba ta nan, yanzu an haife ki kin maye mata. To haka abun zai ci gaba. Aw ya khulufu ba'dhum ba'dha, ko kuma ya zama sashen suna wato khalifantar sashi. Yatanasalun, suna hayayyafa, ma'ana wa'annan su haifu, su tsuha, su ƙaura, wasu su biyo baya. Sai malam ya ce idan muka ɗauki fassara ta farko, a fayuhtamalu anna Allah arada min hadhihi al-khalifa Adam wa banihi, sai zama khalifar da ake nufi a cikin wannan ayar shine mala'i'a annabi Adam da kuma ‘'ya'yansa. An ja'ala minhumul khulafa yakhlufuna Allah ta'ala fi ibadihi bi iblaghi risalatihi shari'atihi wad da'wati ilaiha wal hukmi baina ibadihi. Khalifancin da ake nufi a nan, ana nufin Allah maɗaukin sarki zai sanya wasu khalifofi wanda za su maye a cikin bayinsa ta hanyar su isar da shari'ar Allah zuwa ga mutane da kira zuwa ga shari'ar da kuma yin hukunci tsakanin mutane. La an jahalin billahi subhanahu wa ta'ala wa hashahu min zalika. Malam ya ce ba wai dan Allah ya jahilci wannan ayyukan da waɗannan mutanen za su yi ba, a'a, sai dan nuna cikon mulki. Wala ana ajazin, Allah bai haka ba saboda kasawa. Duk wanda zai ce in bani nan wane yayi kaza, wannan na tabbatar da mi tawayarsa, wannan na nuna mi tawayarsa. Saboda haka in bani nan wane kai aikin nan da na saba yi, kaga wannan ya nuna tawaya. To shi kuma Allah ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Saboda haka abin da ake nufi da khalifa, Allah zai sanya wasu mutane waɗanda za su zama su ne ke yaɗa shari'ar Allah, suna karantar da shari'ar Allah, suna ɗabbaƙa hukunce-hukuncen Allah a bisa bayan ƙasa. Kwatankwacin wannan Allah ya ambata a cikin Suratu Sad aya ta 26, Allah ya ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nasi. An gane? Allah ya ce ya kai Dawud, lalle mu mun sanya ka khalifa a bisa bayan ƙasa. Dan a fahimci wani irin khalifanci sai zai yi, sai Allah ya ce mi fahkum bainan nasi bil haqq, kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya. Kaga khalifancin da yake yi shine nami na tabbatar da ɗabbaka hukuncin Allah a cikin bayinsa. Fassara ta biyu da muka ɗauka, annahum yakhlifuna man sabaqahum, cewa wanda ake nufi da khalifa, Allah zai kawo mutane waɗanda za su maye waɗanda na gabace su. Haka muke yanzu nan, waɗanda na rayu shekara 100 da sun kauce babu su, mu mun ka maye masu, mu ma nan da shekara 100 za mu ƙaura, wasu za su maye. To haka abin zai ci gaba har ranar da Allah zai gaji ƙasa da abin da ke samanta. Jama'a mun fahimta? Abu na uku, annahum yakhlufu ba'dhum ba'dha, cewa sashen su za su maye masashi, bi ma'ana annahum yatanasalun, za su yi ta aure suna hayayyafa, jama'an na ƙaruwa, wayan ga su wuce, wayan ga su zo. Sai Allah ya ci gaba da cewa wa nahnu, mala'iku suke gaya ma Allah, wa nahnu nusabbihu, bi ma'ana nusabbihu ay nunazzihu, muna tsalkake ka ya Allah daga dukkan tawaya, muna tsalkake ka daga mi dukkan tawaya. Mala ya muna bayani karatunmu da ya gabata cewa sifofi ya a kalle su, duk sifar da kamala ce ga baki ɗaya, to da ire-iren su ake kiran Allah, ake siffanta Allah da su. Sunayen da tawaya a cikinsu ga baki ɗaya, to ba Allah ya tsalkaka ya girmama daga irin waɗannan sifofin. Akwai sifofin da suke wato akwai tawaya mafi yawan sifa ɗin Akwai kamala ciki, sai dai wasu lokuta ana samun rashin kamala ɗin. To wannan ana siffanta Allah da su alal muqabil. Mu ambaci misali irin su al-makru, irin su al-khadi'a, an fahimta? Wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Yukhadi'una Allah wallazina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Bihamdika, mala ya ce wannan ba'un ɗin ba'un ce wato mai ma'anar al-musahaba, bi ma'ana za mu yi tasbihi mai hamdala, mu gwama su. Shi yasa mafi yawan zikirora subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika gwamawa ake yi, a tsalkake Allah daga dukkan tawaya kuma a gode masa bisa ga ni'imominsa. Cewa su wani ƙwaddisu laka, kuma za mu tsalkake ka, wannan laka ɗin, wannan lamun ɗin liftisas. Mene ce? Li al-ikhtisas, bi ma'ana wa nahanu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. To wannan laka ɗin na nuna wannan ayyukan na tsalkake Allah da tsalkake shi daga dukan tawaya na Allah ne ga baki ɗaya. Wannan na tabbatar da al-ikhlas ga Allah maɗaukakin sarki. Sai Allah ya karɓa musu ya ce inni a'lamu ma la ta'lamun, ay min amri hadhihi al-khalifa allati sayakunu minha an-nabiyyuna was-siddiquna wash-shuhada'i was-salihin. Ni na san abin da ba ku sani ba na wannan khalifar da nake muku bayanin zan sanya a bisa bayan ƙasa. Cikin wayannan mutanen da zan sanya matsayin khalifofi za a samu annabawa cikinsu, za a samu siddiƙai a cikinsu, za a samu shuhada'u a cikinsu, za a samu salihan bayi a cikinsu. Jama'a mun fahimta? Wannan shine ƙarshen abin da Malam ya kawo. Zai shiga kawo muna fawaid da za mu samu a ƙarƙashin wannan aya. Zan tambaye ku kafin mu kai can. Me yasa mala'iku suka nuna cewa gada Allah ya sanya khalifa, kuma suka faɗi kaɗan daga cikin abin da suke tsammanin zai iya faruwa idan Allah ya haka? An hararu wannan ma'anar? Akwai wasu da sun karayu kafin mu, haka suke. To shi yasa su mala'iku da suka ga Allah ya ce haka, suka ce to irin wa'ancan zaka ƙara sawa wanda za su zudda jini su yi ɓanna a bisa bayan ƙasa? Sai Allah ya gaya masu a'a, ni na sa abin da ba ku samu. Cikin wa'anga da zan sanya matsayin khalifofi, cikinsu za a samu mi annabawa, cikinsu za a samu mi shuhada, cikinsu za a samu mi siddiƙai, kuma cikinsu za a samu nagartattun bayan Allah. Jama'a mun fahimta? Sai malam ya ce fawaid. Abu na farko, ithbatul qawli lillahi azza wa jal wa annahu bi harfin wa saut, wa hadha madhhabu as-salafi as-salih min as-sahaba wat tabi'in wa a'immatil huda min ba'dihim. Malam ya ce wannan aya na tabbatar mana da Allah madaukakin sarki yana magana, yana zance. Sannan maganar da yake yi magana ce wadda ta ƙunshi haruffa da kuma sauti, domin ya yi magana da mala'iku kuma sun ji shi, sun tattauna tsakani. Malai ce wannan ita ce mazhabar salihan magabata tun daga sahabbai da tabi'ai da kuma shugabannin shari'a waɗanda suka zo bayansu. Saɓanin waɗanda suke cewa a'a, da zarar an ka tabbatar ma Allah da wata sifa wadda bayi na da kwatankwacin wannan sifa ɗin, za su yi ƙoƙarin su kore wannan sifa ɗin ko su kamanta. An fahimta? To ko an ce Allah yana da sifa wadda ɗan adam ƙilan ya yi tarayya da Allah cikin wannan sifa ɗin, ai kai ka san ba ɗai ba ne, laisa ka mislihi shay'un, kama da kama da Allah babu shi. Na ba ku misali karatunmu da ya gabata. Yanzu ya hanka ce ki gaya mana abin da ka faruwa ɗakin ki yanzu, ba za ki iya ba.
Iliminki ya taƙaitu nan inda ake abun. Kuma ko nan ma za a yi wani abu sai kin tambaya ki ce wai na ga ana dariya ya an kai. Amma shi ilimin Allah, wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah maɗaukin sarki iliminsa ya kewaye dukkan komai. Wannan ita ce fa'ida ta farko da Malam ya kawo mana a nan, cewa Allah maɗaukin sarki yana magana. Mun fahimci haka ne inda ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Wannan shine abin da Allah ya faɗa, ko kuma mala'iku sun ji shi. Saboda haka wannan na tabbatar ma Allah cewa yana zance, kuma sifa ce wadda take za a sifanta Allah da ita bisa ga kamala. Abu na gaba, wa min fawaidi al-aya anna al-mala'ikata zawu uqul. Wannan aya na tabbatar mana da cewa mala'iku masu hankali ne. Jama'a, in kai magana da mahaukaci sai ya baka amsar da ba ta da alaƙa da abin da ka tambaye shi. Kana ya cewa ka yi bacci, mahaukaci ya ce na ci abinci. Ba hankali kenan. To tunda Allah ya ce ma mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa, suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, ya nuna masu hankali ne. Jama'a mun fahimta? Abu na gaba, isbatul af'al lillahi azza wa jal, ay annahu ta'ala yaf'alu ma yasha, mata sha, kaifa sha. Wannan aya na tabbatar ma Allah da ayyuka. Allah yana da sifofi na ayyuka. To daga cikin sifofin Allah mulkin sarki yana aikata abin da ya so a lokacin da ya so kuma yadda ya so. Jama'a mun fahimta? Mala ya ce ma'abota bid'a suna yin musun wato ayyukan Allah, saboda su tunaninsu, wato abin da nake son muku bayani, sifofin Allah da sunayensa ba aiki da hankali cikinsu, sai dai ka tabbatar da su yadda Allah ya tabbatar da su, ba tare da misaltawa ba, ba tare da kamantawa ba, ba tare da korewa ba. Jama'a mun fahimta? Akwai 'yan bid'a waɗanda suke musun wannan sifa, suna cewa ai ayyuka fararru ne, ayyuka fararru ne. Yanzu nan ai duk kusan mun je islamiyya ko, ran da an ka haihe ki akwai wannan aikin tattare da ke? Babu shi. A ce aikin fararre ne, ya faru ne daga baya, bayan mutum ya zama mai hankali sai a tura shi makaranta. To idan an ce Allah yana ayyuka, Allah ya ce da mala'iku ni zan sanya khalifa a bisa bayan ƙasa, wanda zai ci gaba da hukunci tsakanin bayan Allah, ya tabbatar da shari'a, ya isar da saƙon Allah zuwa ga bayansa. Sai su ga a to ai ayyuka abubuwa ne fararru, in an sifanta Allah da su kama an tabbatar mashi da tawaya. Jama'a, to sai ya zamanto kamar yadda wani malamin mu yake cewa sun je ne su tsarkake Allah sai sun ka tsallake shi. Saboda haka abin da ya shafi al'amura na tauhidi ba abu ba ne wanda za ka tabbatar da hankali. A'a, ana amfani da hankali don a gane su, amma baka amfani da hankali ka ce yau hankali na ya bani cewa Allah yana kaza, sai da nasu. Jama'a mun fahimta? Mala ya ce wa min ahli al-bida'i man yunkiru zalika za'aman minhu anna al-a'mala hawadith wal hawadith la taqumu illa bi hadithin. Idan me yasa an ka ce aikin nan na zuwa islamiyya ya faru ne? Saboda mu ma farar da mu Allah yi. Ai akwai lokacin da babu mu, da ka zama farare shi ma aikin sai ya zama farare. Saboda haka Allah maɗaukin sarki sai su kore mashi wannan sifa ɗin. Jama'a muna tare? Saboda haka sai su ce fala yaji'u waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, sai su ce a Allah ba zai zo ba, a ƙudurar shi ce, irada shi ake nufi, ba ana nufin Allah zai zo ba. Wala yastawi alal arsh, sai su kore su ce Allah bai daidaita akan al'arshi ba, saboda sifa ce ta aiki. Wala yanzilu, Ba jiya mun yi bayanin sulusin dare na ƙarshe ba? Allah na saukowa saman duniya ya ce, "Ina mai neman gafara in gafarta mashi, ina mai kaza?" Sai su kore wannan sauka ɗin. Wala ya takallamu, su ce Allah bai magana. Wala ya dhahaku, su ce Allah baya dariya. Wala ya farahu, Allah baya farin ciki. Wala yu'jibu, Allah bai mamaki. Wa hadhihi da'awa fasida min wujuh. Malai ce wa'annan da'awoyin gaba ɗai batattu ne. Saboda mi? Saboda wa'annan dalilan. Daga ciki, annaha fi muqabalati nas, wannan da'awa ɗin ta saba ma nassi. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, ba aya bace? To kai kuma kayi da'awar wani abu wanda ya saba ma aya, sai mu aje maka zancenka, kowane ne kai. Mun fahimta? Mun gane wannan? Annaha da'awa ghairu musallama, ghairu musallama, fa innal hawadith qad taqumu bil awwal alladhi laysa qablahu shay. Mala ya ce wannan da'awa ba a sallama ba, saboda ai hawadis ɗin da suke cewa abubuwa waɗanda suke fararu suna iya tsayuwa ga wanda bil awwal alladhi laysa qablahu shay, ga Allah wanda yake shine na farko, wanda kafin shi babu wani abu. Na gaba, anna kaunahu ta'ala fa'alan lima yuridu min kamalih wa tamami sifatihi, li'anna man la yaf'alu imma an yakuna ghayra alim wala murid, wa imma an yakuna ajizan, wa kilahuma sifatani mamnu'atani 'anillahi subhanahu wa ta'ala. Malice abu na gaba da wannan aya ke koya mana cewa kasancewar Allah mai aikata abin da ya so ne, wannan ai shine kamalan mulkinsa, shine kamalan mi. Yanzu gwamnan gana kuma tawalli, in ya tsara wani abu zai yi, sai ya kai ma 'yan majalisa, muna ji, sai sun yi zama kan abin da ya ce zai aikata, sai an yi first reading, a yi second reading, a yi third reading, sannan a zartar. Mi wannan ke nuna? Tawaya. Shi kuma Allah fa'alun limami lima yuridu, mai aikata abin da ya so ne lokacin da ya so, yanda ya so. Jama'a, mun fahimta? Sannan wannan kamala ne ga sifofinsa. Duk wanda bai aikata abu, aka ce wane ai bai yi kaza ba, ko dai bai yi kazan nan saboda bai san yanda aka yi ba, bai da ilimi akan wannan abu. Allah shi kuma ba haka yake ba. Ko kuma bai nufaci yin abun ba, ko kuma ya zamanto ya kasa daga yin abun, ya so ya yi abun amma ya kasa. Duka wa'annan sifofin guda biyu abubuwa ne waɗanda ake kore ma Allah su. Mala ya ce fata'ajjab kaifa utiya haula min haythu dhannu annahu tanzihun lillahi anin naqsi wa huwa fil haqiqa ghayatun naqsi. Mala ya ce kai mamaki, ya kai mai sauraren karatu, abinda mutanen ga ka son yi shine su tsalkake Allah daga tawaya, amma kuma ba su sani ba a lokaci guda sun tabbatar mashi da naƙasu. Jama'a, muna tare? Sun tabbatar mashi da mi? Da tawaya. Mala ya ce fahamad rabbak ala al'afiya, kai da kake da kyakkyawa aƙida, to ka gode ma Allah bisa ga wannan lafiya da ya baka, ya warkar da kai daga irin wannan cuta na kore ma Allah sifofi. Was'alhu an yu'afiya haula mimma ibtalahum bihi min safahin fil uqul wa tahrifin lil manqul. Mala ce su kuma wayancan, su kuma kai musu addu'a. Mu zanki tausaya mu wannan mun ka gani bisa ga bata, ga mu wautar da shi, mu ce jahili ne. Kai ma da akan shiriyar, ai ba zaɓin ka ba ne, kuma ba sayan shiriyar nan ake yi ba. Da ana sai da mutum zai je kasuwar daji da miliyan guda ɗi ta ya sayo shirya, amma ba sayarwa aka ba. Ko sayarwa aka? Kawai sai dai ka ga Allah ya shiryar da kai, kana bin tafarki madaidaici. Shi kuma wancan abin da ake so ka ci gaba da mashi addu'a, abin nan da Allah ya tsalkake ka daga gare shi, kai kuma ka roƙan mashi Allah shi ma ya fahimta yadda ka fahimta. Allah ya ganar da mu. Abu na gaba min fawaidil aya, Anna bani Adam yakhlufu ba'dhum ba'dha ala ahadi al-aqwali fi ma'na khalifa, wa hadha huwa al-waqi'. Malai ce ɗiyan Adam sashen suna maye masashi, kuma bisa ga ɗaya daga cikin ma'anonin nan guda huɗu da muka ambata baya, cewa abin da ake nufi da khalifa, Allah zai kawo wasu ya tafiyar da su, wasu su maye masu. Kuma wannan shine abin da muke gani yanzu. Wace ce za ta ba mu kakanta na takwas? Kakanki na takwas, ilan ma ko sunan shi baki sani ba, ya wuce, wani ya zo ya wuce, wani ya zo ya wuce, sai ga mu Allah ya kawo. Saboda haka wannan aya na nuna haka. Fatajidu man lahu mi'a ma'a man lahu sana wahida. Malai ya ce saboda wannan sai ka samu ga tsohuwa shekara ta 100, amma gashi tana rayuwa da mai shekara guda. Ana samu ko ba samu? Tsohuwa shekara ta 80, amma ga ta tare da ɗan jikanta ɗan shekara guda. Shi ya nuna cewa nan ba da daɗewa ba za ta wuce, shi wannan jikan shi kuma zai ci gaba da ya maye mu waccan. Amma mun fahimta? To haka kuma al'amarin zai ci gaba. Malai ce wa hadha min hikmatillahi azza wa jal. Malai ce wannan na daga cikin hikimomin Allah, li'annan nasa law da a ce mutane ba hayayyafa ake yi ba, ilan mutum 100 Allah ya sama bisa bayan ƙasa, ai wata rana tunda suna mutuwa za a zo bayan ƙasa ba kowa, kuma mutum ba zai iya rayuwa ba shi kaɗai. Ko akwai mai iya rayuwa shi kaɗai? Ba za ka iya rayuwa kaɗai. Kana buƙata da wa? Kana buƙata da likita, kana da buƙata da mai niƙa, kina da buƙata da mai memi ɗan tsakai aka ce mai, kina da buƙata da mai wanki da guga, kina da buƙata da mai ɗinki. Mutum ba zai iya rayuwa ba shi kaɗai, sai dole sai tare da wani. To da ya zama ba a hayayyafa, to duniyan ma sai ta yi ƙunci duk da faɗinta, ba za ka ji daɗinta ba. Saboda haka ta zurai cikin ƙunci kuke, Allah hidda ku. Eh, shi kaɗai yake, kuma Allah ya ce ba a rayuwa mutum kaɗai. To Allah aurar da ku. Walamma istaqamatil ahwal, da dai rayuwar ma bata tsayu ba, wala hasalatir rahama lisigar, da ba a samu rahama jin kai ba tsakanin manya da ƙanana. To duk manyan ne, amma yanzu tun daga ƙanana muna tausayin su. In mun ga yaro ya haɗe yanzu za a ɗauko shi a lallashe shi ya yi shiru, ko ba haka ba? Me yasa wannan? Saboda ana Allah na kawo wasu su maye ma wasu. Walal wilaya alaihim ila ghairi zalika min al masalihi al azima. Daga ciki ma ne ya ce wa minha qiyamul mala'ika bi ibadati llahi azza wa jal. Cikin wannan aya, ayan na nuna mana cewa mala'iku da'iman abadan cikin bauta ma Allah suke. Shi yasa cikin wata aya Allah ya ce fa in istakbaru fallazina inda rabbika yusabbihuna lahu bil-laili wan-nahari wa hum la yas'amun. Da yau za mu yi girman kai mutanen Gusau, mu turo mafi zama shaƙi daga cikinmu, mu ce je kai shela, yau ba mu azumi, yau ba a sallah, a kulle masallatai. Allah ya ce ku kun ka samu matsala, ba ku rage ni da komi ba. Allah ya ce fa in istakbaru, da mutane za su yi girman kai, fallazina inda rabbika, wa'anda a wurin Ubangijinka su wane ne? Mala'iku. Yusabbihuna
lahu bil-laili
yusabbihuna lahu bil-laili wan-nahar, safe da marice ibada suke. Akwai wani ɗaki da ake ce ma Baitul Ma'mur, kullum mala'ika 70,000 ka shiga ciki su yi ibada su hita, kuma ba su dawowa, wasu za su zo. Tunda Allah ya ci ƙasa haka aka yi har Allah ya gaje ta. Jama'a mun fahimta? Saboda haka in kai ibada, man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha. Duk wanda ya kyautata, ya kyautata ne saboda kanshi. Duk wanda ya munana kuma, Saboda kanshi. Wala yazlimu rabbuka ahada. Abu na gaba, karahiyatul mala'ika lil ifsadi fil ard. Mala'iku, wannan aya na nuna mana cewa suna kyamar yaɗa ɓanna a bisa bayan ƙasa. Ina mun ka fahimci wannan cikin wannan aya? Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Nan mun ka fahimci haka cewa ba su son duk mutumin ƙwarai bai son ɓanna. Duk mutumin ƙwarai bai son mi, kuma bai son maɓannata. Duk wanda ka ga yana son maɓannata, yana son ɓanna, to ba mutumin ƙwarai ba ne. To kaji mala'iku su ma sun yi wannan. Abu na gaba, anna wasfal insani nafsahu bima fihi min alkhairi la ba'asa bihi idha kana almaqsudu mujarrad alkhabari duna alfakhri. Malam ya ce shari'a ba ta hana mu alfahari ba. Ai baka sanni ba, za ka rena min wayo? Baki sanni ba, ni babana garin nan ya yi kowa kuɗi garin nan. Allah ya hana irin wanga. Amma ka yabi, ka haɗi alkhairin kanka, ka ce ni ni kaza, ni kaza, ni kaza, in dai babu niyya alfahari ciki, to shari'a ba ta hana ba. Ina muka fahimci haka cikin wannan aya? Me sun ka ce? Wa nahanu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ai sun faɗi alkhairin su. To sun faɗa ne ba bisa ga mi ba, ba bisa ga alfahari ba, sai dai sun faɗa ne bisa ga ba da labari. To wannan babu laifi a kai ne. Jama'a, muna tare? Mala ya ce mi ke ƙarfafa muna wannan? Annabi ya faɗa ya ce anan nabiyyu la kadhib, ana ibnu Abdul Muttalib. Annabi ya ce ni ne shugaban, ana sayyidu waladi Adam wala fakhra, ni ne shugaban ɗiyan Adam gabaki ɗaya. Ina faɗin wannan ne tahaddusan bi ni'matillahi la fakhra. Ina faɗin wannan ne don in ba da labarin ni'imar da Allah ya mani, ya sanya ni shugaban ɗiyan Adam, ba dai ba dan ina son ya maku alfahari ba. Kun ga wannan na ƙarfafa wancan. Wa amma idza kana al-maqsudu al-fakhra wa tazkiyatu an-nafsi bi hadha, fa hadha la yajuz. Malai ce idan mutum yayi wannan dan ya tsalkake kai nai, ya nuna shi mutumin ƙwarai ne, to a shari'ance an haramta ma wannan, saboda cewar Allah: fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Gada ku tsalkake kawunanku, Allah shine yafi sanin wanda ya kasance mai tsoron Allah. Abu na ƙarshe da za mu ambata a nan saboda lokaci: wa minha shiddatu ta'zimil mala'ikati lillahi azza wa jal, haythu qalu wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Wannan aya tana daga cikin fa'idodinta, tana fa'idantar da mu cewa mala'iku suna tsananin girmama Allah, ta yadda suna tsalkake shi daga dukkan tawaya, kuma suna yaba mashi, suna gode mashi. Insha Allah wannan shine ƙarshen karatunmu na yau. Insha Allah idan mun zo gobe za mu ci gaba inda Allah ke cewa wa allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ika faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Inda ne kuskure, Allah ya gafarta mani, ya shafe shi a cikin zukatanmu, ya tabbatar da abin da daidai. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, in mutum ya zo wurin fassara na Alƙur'ani, saboda ya riga ya saba da fassara mutum, ya ce alhali mu muna tasbihi gare ka, mu muna tsarkake ka. Yayi?
Yayi. Abinda kawai ake buƙata a san ma'anar, saboda abinda Allah umarce mu da shi mu yi tadabburin Alƙur'ani.
Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. To abinda ake so, kin ce tasbihi, to mi at tasbihin? Ya ake tasbihin? Shine tafsirin dama. Ya zaki yi tasbihin? Yaushe zaki yi tasbihin? Adadi nawa zaki? Shine tafsirin dama. Allahu a'lam. Na'am.
Da wurin wa yasqala rabbuka inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ni zan sanya wata jama'a ta kasance a bayan ƙasa. Shi ma ya
Zan sanya wata jama'a ta kasance a bayan ƙasa. In yana ɗauka wayanda sashen su za su maye masashi. Tamam, yayi. Masu tambayoyi. Surutu.
Wannan ta ce, assalamu alaikum. Allah gafarta malam. Duk matar da cikinta ya zube ranar lahira zai mata inuwa. Kila tana tambaya kan ingancin maganar.
Waga tana tambayar duk macen da cikinta ya zube Allah zai mata inuwa ranar tashin alƙiyama. To me ake tambaya nan ciki? Ingancin abun akwai shi ko babu? Eh? To sai na bincika. In akwai hadisi kan wannan zan bincika. Amma ko ba komai ai jarabawa ce. In dai kin ci jarabawa to Allah zai maki rahama, zai baki lada bisa ga abun. Dama annabi ya ce mamaki ke ga al'amarin mumini, dukkan al'amuransa da ƙarshe za su zama masa alkhairi. In asabatu sarra'a shakara fa kana khairan la. In abin farin ciki ya same shi zai ce alhamdulillah, sai abin ya zama alkhairi gare shi. In akasin wannan ya samu zai ce alhamdulillah, sai kuma ya zama mashi alkhairi ga baki ɗaya. Wannan kenan, Allahu alam. Na'am.
Na'am, wannan ta ce assalamu alaikum, Allah gafarta malam. Ruwa ne yarinya ta samu hannu kuma su kenan babu wasu ruwan. Sai wani mutum ya zo an bashi ya yi arwalla da wa'annan ruwan, sannan har da haki an ka sama ruwan, amma ya yi sallah da su.
Ruwa yarinya ta tsoma hannunta cikin ruwan, ƙilan ma akwai haki ko hannunta. To ai ruwa na da sifofi ko? Ko ba komai cewa ake yi hukuncin ruwa da wasu abubuwa sun ka cakuɗu da shi, hukuncin abun nan da ya shiga ciki. Ba ku gane ba. Hukuncin ruwan da suka canza da wani abu, to za a ba ruwan hukuncin abun da ya shiga ciki. Ga ruwa sai da yake ta ɗauki abin nan hura da an ka dama ta kwarara cikin ruwan. Yanzu miya hukuncin hura? Najasa ko mai tsarki? To yanzu sai mu ce wannan ruwan mai tsarki ne, amma za a amfani da su ga al'ada ba ga ibada ba, saboda ba mamaki ɗaya daga cikin sifofin ruwan nan guda uku sun canza. Yanzu na abin da za mu ce ga irin wannan ruwan, sai a kalli ruwan, a kalli kuma me an kasa ciki. Idan ƙilan raniyar kwata ta tsoma hannunta, haki ma an gaci ruwa na lahiya lauya alwallate, sai idan kalolin ruwan an gane ɗaya daga ciki ya canza, sai a aje ruwan a nemi wasu. Allahu alam.
Sai wannan ta ce assalamu alaikum malam, zakatul fitiri ya halatta mutum ya kai ma mahaifin shi?
Domin mabuƙaci ne.
Zakatul fitri ya halatta mutum ya ba babanai saboda mabukaci ne. Kenan in babu zakat ba a bashi kenan. Ai baba ba ci ba zakka za a bashi ba, haƙƙi ne za a bashi. Kina ji, ki bashi haƙƙi ne. Baba ba batun waye ki ɗobo zakka da kai ki bashi, haƙƙi ne za ki bashi. Bayan kin bashi haƙƙi ne, in ba ki da abun hidda zakka shikenan, amma ba shi haƙƙi ne. Ƙa'idar musulunci, in uba yana da abu ne, ba wajibi ba ne sai kin ciye da shi, sai dai ihsani. Ana ji? Amma in bai da shi dole ne ciyar da shi. To kin je kina nafila kin mafarilla, ni kin kai ana bin ki azhur, kawai zai ki zo ki ta nafila raka abi kina sallamiya. Na'am? Ban ji ba?
Malam, tana matsayin mace kuma ba kuma tana da rauni, tana iya ɗaukar nauyin kamar haka.
In ba ta da ita ma, ta yi abin da gwargwadon abin da take da shi. Ai ba a cewa mutum bai iya komi, ya yi iya abin da yake iya. Wannan shi ne. Shi baba haƙƙi ne za a bashi. Kun fahimci tambayar? Haƙƙi ne za a bashi, ba wai zakka zai jira ba. An fahimta ku? Wannan shi ne na.
Sai wannan, ban sani ba ko tambaya ce take ko neman ƙarin ko addu'a take nema. Ta ce, assalamu alaikum, Allah gafarta malam. Wata baiwar Allah take fama da matsalar iska, tana yawan mafarki, cikin mafarkin sai ta yi ta fisge-fisge. Sai cikin mafarkin mijinta yana mata addu'a, kuma ga zahiri yana mata addu'a. Kuma wannan da ka zo mata da siffar mijinta yana saduwa da ita. Kuma duk inda mijinta ya aje kuɗi sai ta ga waɗannan kuɗin. Kuma ba ta ɗaukar na kowa sai na mijinta. Ta je ɗaukar kuɗin, shi kuma mijin yana cikin bayi yana wanka. Sai ta buɗe aljihunsa, sai gambun bayan ya buɗe, kuma tana tunanin ya ganta. Kuma bai mata magana ba. In tambaya ce sai a ranƙayi da sigar tambaya.
Kafin ya ganta.
Eh.
Dan bayan na gama rubuta takardar sai ta ce kafin ya ganta.
Eh.
Ta zaunar da shi ta mai bayani.
Ta mai wanga bayani.
Kafin ya ganta.
Eh.
Tana duba aljihu ne.
Eh.
Ta mai bayanin matsalar.
Okay.
Ta assalamu alaikum. Abu na farko dai akwai shaidanu wanda ba ta da jinnin komi. Akwai shaidanu. Mu islamiyya bulala muka yi. Da mun gano kawai hirgida muna makaranta zaki, kawai mu samu bulala mu saki cikin aji mu zazzane miki jiki. Sai mu zauna lahiya. Amma akwai waɗanda asali jinnin ne. Wata ba ta tashi wannan shigar sai ta yi lahi za a bugun. Duk ta yaya ce ma mutane makaranta, sai mu kama ta mu zane ta. An gane? Eh, to me yasa shi jinnin bai zuwa sai kin yi laifi? Kuma ce sai dole sai makaranta. To dama mu mun saba da karantawa, mun san 'yan shedanun, sai mu kama miki mu zane ki. Kuma hita zai yi. Ba ma muke karatu, zane ki za mu yi. Sannan akwai waɗanda suke dama asali haka suke. Akwai jinnu da ake ce ma al'ashik. Al'ashik shine ke zo ma mata, ya zo ya abin nan da su. To abin da zan ce a nan, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya muna mahita. Sakacinmu ne wasu lokuta waɗanda abubuwan suke faruwa. Ya gaya muna inda ake yawan samun aljannun nan. Kuma ya gaya mana daga cikin abubuwan da ya karantar da mu, mu yawaita karatun suratul baqara a cikin gida daga farko har ƙarshe. Annabi ya ce ku karanta suratul baqara a cikin gidajenku.
Miyagun shaidanu ba su samun damar shiga gidan da ake karanta Suratul Baqara. So nawa don Allah kin ka zauna kin ka karance Baqara? So nawa? Ya ce in za ka shiga gida ka yi sallama, in an baka abinci ka yi addu'a. In ba haka ba, da zarar ka shiga ba sallama ba addu'a, sai shaidanu su ta gayyato ‘'yan uwansu. Ka alhamdulillah, mun samu wurin zama, mun samu wurin cin abinci. A baka abinci cike da kwano, amma ka gama ci baka wadatu ba, suna nan suna ci da kai. Sannan kuma ya gaya mana cewa wuraren da suna ake samun aljannun, akwai wurare irin na ƙazanta haka, akwai ban ɗaki. To so na kin ka shiga ban ɗaki ko ɗan kwali babu, shi kuma na a wurin zama ne, da kin shigo sai ki burge shi, sai ya shiga jikinki ya ta wahalar da ke. Ko shi, ko shi, ko shi. An sha ruƙiya, ya ce daga Abuja yake son ta ya kai. Ya an kai kaka son ta? Gashin ta ni taɓa gani ta yi kitso, na gani ta burge ni, na ce kaza kaza. Haka suke. Innahum yarawnakum min haythu la tarawnahum, suna ganin ku kuma ku ganin su. Amma da zaki shiga da addu'a, ƙafa hagu in za ka shiga, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi, kuma ɗiyan su na nan, kin je kin takan masu ɗiya ba addu'a, sai su riƙe ƙafar. Sai a ta ganin ƙafa kina kumburi, a ta duk inda aka tahiya ba waraka, kin takan masu abin nan. Da zubar da ruwan zahi da kuka yi kawai a watsa. To ɗiyan na nan suna inda kuka zuba ƙashin nan naku da kun ka gama ci, shi abincin nasu. Suna nan suna wasga suna ci, ki zo ki watsa masu ruwan zahi. Ke yanzu an ka watsa ma ɗaya ki ruwan zahi, ya zaki? Ai wata sai ta haukace, wayyo ni Allah. To su ma ɗaya gare su, kuma suna ji da ɗiyansu. Sannan aka ce idan kika muhalki mai ban tsoro, ƙa'ida ga ki ga kowa. Abinda Annabi ya ce, da kin falka sai ki tofi gefen hagunki so uku, sannan ki yi addu'a: Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma ra'aitu fi manami hadha alla yadurra.